Idan dai ba ku manta ba, a satin da ya gabata ne aka samu iftila'in haɗarin jirgin ruwa a ƙaramar hukumar mulki ta Bunza da ke jihar Kebbi a arewacin Najeriya, lamarin da ya yi sanadiyar mutane uku suka ce gagarinku. To sai dai hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kebbi SEMA a ƙarƙashin jagorancin Honorable Bello Yakubu Rilisco da sakataren hukumar Alhaji Abubakar Abdullahi Tuleje tare da rakiyar sauran ma'aikatan hukumar sun isa garin Zogirma da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Bunza domin jajanta ma al'umman wannan gari bisa ga iftila'in ɓarnan jirgin ruwa da aka samu, inda mutum uku suka rasu sanadiyar wannan hatsari. Da yake jawabi, Abdullahi Tuleje ya jajanta musu a madadin gwamnatin jihar Kebbi a ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasir Idris, tare da kai musu tallafin abinci wanda suka haɗa da shinkafa, masara, man gyaɗa, tabarmi, katihu da dai sauransu domin rage musu raɗaɗi.
Ce to aiko ya kamata isko mun jiya da wuri-wuri, saboda mi? Saboda gwamnati ta umurce mu duk lokacin da an ka yi ɓannan ruwa ko an ka samu wani itila'i ko na gobara, mun samu labari, babu bambancin fati, babu komi, a taho a taimaki waɗannan al'umma, dokata. Kuma bisa ga haka mun samu labari, ina mun ka zo mu yi muku gaisuwa na rasuwar su waɗanda mata. Ubangiji Allah shi ji kansu, Allah shi musu rahama. To a madadin gwamnatin jiha a ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bello Lilisko, ciyaman ɗinmu, muka zo nan. Gwamna ya umarce mu da mu ɗauko abin da ya sawwaka mu taho mu kawo muku, mu yi muku jaje kafin su tafi. Allah ya sanya, Allah shi musu rahama.
Haka kuma a yunƙurin hukumar na kare aukuwar lamarin, jami'an sun kai musu rigunan kariya, life jacket, wanda za su yi ta'ammali da rigar a jirgin ruwa. An kuma yi addu'ar Allah Ubangiji ya karɓi shahadarsu, Allah Ubangiji ya tsare gaba. Hakimin garin Zogirma ya yi godiya tare da addu'ar fatan alkhairi zuwa ga gwamnatin jihar Kebbi akan ayyukan alkhairinta ga jama'ar jihar Kebbi.
Tana da nata ajali, babu ko wanda ya isa ya hana ajalin nan nata. Don haka muna fatan Allah Ubangiji ya kare mu, ya sa mu kare da duniya nan lafiya. Sannan waɗanda suka riga mu, Allah shi musu gafara. Mai girma gona, ai muna godiya gare shi, muna godiya wanda ma Allah ya sa ya ji labarin wannan abu kuma ya kawo taimako, kuma abin ma ya tafi gare ku girki, ba ma cikin lokacin da aka yi shi aka gaya muku ba. An ce ba jiya ma aka sami wannan labarin, kuma gashi an zo a taimaka.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Aminu Garba Birnin Tudu, IMS Online TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.